A nan dai arewa maso yamma, gaskiyar magana, ban ce maka akwai gwamnan da ya ɗimbin ayyuka wanda suke na raya ƙasa da jiƙa hantar al'umma irin gwamnan jihar Jigawa ba. Na farko, zaka ga cewa yanayin yanda yake tafikar da mulkinsa, ba gwamna ne mai son duniya ba. Daga irin yanayin suturin da yake sawa, daga irin yanda yake mu'amalantar al'umma, gwamna ne da baya rufe ƙofa, baya sa hijabi tsakaninsa da al'umma. Ba mu da matsala da mai girma gwamnan jihar Jigawa. Duk gudunmuwar da ya kamata ya ba mai girma Alhaji Adamu Indallahi yana bashi, kuma insha Allahu na san a nan gaba zai bashi wacce tafi wacce ya bashi a yanzu, domin duk ɗan siyasa, komai girman kujerarsa, irin su Alhaji Adamu yake nema, wanda zaka ba su saƙo su je, saƙon ya je har ƙasa, har can inda ake so ya je. So kamar kullum dai, saƙon da na Alhaji Adamu Indallahi Harɓa Sabuwa ne, a shugaban ƙungiyar Gobe ta Allah ce na Najeriya da jihar Jigawa. Bayan kammala ibada da aka yi ta azumi, kuma Allah ya kawo mu sallah da rai da lafiya, so alhamdulillah mun dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya akan batutuwa da suka shafi harkoki na siyasa, musamman a jihar Jigawa, wacce jihar da mai girma dattijon gwamna, mutumin kirki, Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi yake jagorantar ta a yanzu. Da farko muna so mu ƙara wa Allah godiya bisa ni'ima da yayi wa jihar Jigawa da ya samar da shugaba wanda yake aƙili, dattijo, wanda ya san daraja da mutunci na ɗan adam, kuma ya san darajar riƙon amanar al'umma. Kuma mutane shaida ne, saboda duk wanda ya ga yanda ake jagorantar Jigawa a yanzu, mai girma Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi da Allah ya kawo shi a matsayin wata kyauta daga Allah, wanda ina tunanin cewa gaskiyar magana inda ba dan shi bane ya zo a wannan ƙarnin, so jihar za ta iya faɗawa wani yanayi wanda ba yanda ake tsammani ba.
Arabi, ana ganin fa a tinja-tinja irin ta siyasa za ta iya tafiya da kujerar shi wannan gwamna naku da kake ta maganar yana ta aikace-aikace ko kuma akili ko wannan. Al'umma aiki fa suke buƙata a ƙasa, ba wai a zo ana ta nuna halin dattijantaka ko kuma wani abu makamantan wa'annan ba.
To gaskiyar magana, a nan dai arewa maso yamma, tsakani da Allah, ni ba zuwa ne in mai da hankali akan abin da ya shafi neman gindin zama ko yin wani abu don mutane su yadda da kai ba. Abin da na sani na zahiri zan faɗa, domin tambayar da kai min tana da alaƙa da maganar da zan yi. A nan dai arewa maso yamma, gaskiyar magana, ban ce maka akwai gwamnan da ya ɗimbin ayyuka wanda suke na raya ƙasa da jiƙa hantar al'umma irin gwamnan jihar Jigawa ba. Na farko, zaka ga cewa yanayin yanda yake tafikar da mulkinsa, ba gwamna ne mai son duniya ba. Daga irin yanayin suturin da yake sawa, daga irin yanda yake mu'amalantar al'umma, gwamna ne da baya rufe ƙofa, baya sa hijabi tsakaninsa da al'umma. Saboda haka yanayin yanda yake aiki tuƙuru ma, ni wallahi na sha tunani in ce to wannan bawan Allah yanda yake ta wahala, yake wahalar da kansa saboda ya ga ya samar da kyakkyawan yanayi a jihar. Gaskiyar magana, ba duk gwamna bane yake irin sadaukar da rayuwarsa akan harka ta shugabanci da wahala da ta ƙoƙarin cewa ya ga sai abubuwa sun tafi akan daidai irin mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi. Da wannan dalilin ya sa ka ga mai girma Alhaji Adamu Indalla Harɓa Sabuwa, kamar yadda mutane suka sani, mutum ne ba don muna tare da shi ba, mutum ne jajirtaccen ɗan siyasa mai yin abu da gaske, baya ɓoye-ɓoye kuma baya yin abu ya laɓe. Duk abin da zai yi kai tsaye yake fitowa ya yi, wanda wannan dalilin yana daga cikin abin da ya sa kaga wasu ke ganin cewa kamar ma suna da wani gilli tsakaninmu da su, wanda mu kuma ba wannan ne manufan ba. Mu Alhaji Adamu zuwa yayi ya ga manufofin mai girma gwamnan jihar Jigawa, kuma alhamdulillah yanzu haɗaka ta haɗa mu ta tafiyar siyasa tare da shi, ya ga amfanin mu, ya ga cewa mu ma mutane ne irin mutanen da yake buƙata, wanda za su zo su taimake shi ya cimma burinsa na sauke haƙƙin al'umma da yake a kansa.
Wai da duk irin wannan aikace-aikace da kuma ba da goyon baya da shi Alhaji Adamu Indallahi yake yi, a mutane da yawa a jihar Jigawa suna ta tunanin wai shi me yasa yake irin wannan? Shin yana da wata buƙata ne ko a'a akwai wani abu da ya kamata a al'umma su neman masa a wajen gwamna, ko kuma a'a al'umma su zo su yi masa?
To yawanci duk wanda ka gan shi a siyasa dai, dama yawanci siyasa buƙata ce. Buƙatan nan guda biyu ce. Na farko shine sauke haƙƙi idan ka samu dama.
Ka yi amfani da ita yanda za ka taimaka wa al'umma su samu wani ci gaba a rayuwa, ko ka raba su da wani ƙunci ko wata larura ta silar damar da ka samu a gwamnati. Wannan ma buƙata ce wacce in gwamnati bata baka dama ba, ba za ka samu damar da za ka yi wannan buƙatar ba. Wannan dalilin yana daga cikin abin da ya sa ka ga Alhaji Adamu yana ta ƙoƙari, kuma mutum ne wanda za ka ga cewa ai shi tun kafin ya shiga siyasa haka tsarin tafiyar da rayuwarsa yake. Za ga mutum ne da yake da ƙoƙari wajen ya je ya nemo taro da sisi a kasuwa, ya je ya kai garinsu da maƙotan garinsu ya rarraba musu, wanda wannan yana daga cikin abin da ya sa shi kansa gwamnan yake ganin cewa to ai wannan bawan Allahn mutum ne wanda in ka taimake shi kamar ka taimaki al'umma ne. Kuma na tabbatar maka da cewa mai gida, wannan dalilin na taimakon al'umma yana da cikin abu mafi mahimmanci da ya jefo shi harkar siyasa.
Amma kuna gani akwai haske ga ita gwamnatin ta Ɗan Moɗi za ta duba irin gogewarsa da kuma yadda yake jiɓantar lamuran al'umma, a saka shi a cikin ƙunshin gwamnati wajen gudanar da aikace-aikacensa ko kuma ƙara mai ƙarfin gwiwa?
Gaskiya alhamdulillahi, ba mu da matsala da mai girma gwamnan jihar Jigawa. Duk gudunmuwar da ya kamata ya ba mai girma Alhaji Adamu Indallahi yana bashi, kuma insha Allahu na san a nan gaba zai bashi wacce tafi wacce ya bashi a yanzu. Domin idan ka taimaki irin su Alhaji Adamu a siyasa, kai kanka ko da shugaba ne kai, ka taimaki kanka. Domin duk ɗan siyasa komai girman kujerarsa irin su Alhaji Adamu yake nema, wanda zaka ba su saƙo su je, saƙon ya je har ƙasa, har can inda ake so ya je. So kuma shi gwamnan alhamdulillah, gaskiya tsakaninmu da shi sai dai mu ce Allah Ubangiji ya masa jagora, Allah ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, kuma mahassadansa Allah Ubangiji ya bashi nasara a kansu. Kuma ka yi magana akan abin da ya shafi ana ganin kamar mu ba mu da wata barazana. Mai girma Alhaji Umar Namadi Ɗan Moɗi gwamna ne wanda ya fi kowanne gwamna a arewa maso yamma garantin komawa kujerarsa, domin ba wani ɗan adawa a jihar Jigawa wanda tasirinsa ya kai har ya isa wa gwamna barazana a yanzu. Domin duk wani wanda kake ganin zai iya yin barazanar, tun ma kafin lokacin zaɓen ya yi mun gama da shi. Maganar komawa mulki, da yardar Allah, Allah shi yake ba da mulki, shi ya bashi na farkon nan, kuma alamu ya nuna Allah zai ƙara bashi a nan gaba.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, abin da nake so na yi amfani da shi da wannan dama shine al'umma su sani cewa layi da ake ɗora musamman 'yan arewa a harkar siyasa, a zo a ce maka jam'iyya kaza ce matsalarka ko wane ne matsalarka, to gaskiyar magana ina so in ba wa al'ummar mu shawara cewa su sauka daga kan wannan layin, domin babu dalilin da mutum zai zo ya same ka akan buƙatarsa yake gaya maka, kai kuma ka kasa fahimtar ka. Tun zamanin Obasanjo ake ce mana mu Obasanjo ne matsalarka, ka kau da Obasanjon matsalarka bata ƙare ba. Aka zo aka ce ma Goodluck Jonathan ne matsalarka, duk aka zo aka yi irin wannan. Yanzu a zo a ƙara ɗora mutane a keken ɓera haka kawai, kana zaman zaman ka a nan fa. Bayan mulkin nan fa na Buhari, kafin fa a zo mulkin Tinubu nan, an hana mu sallar Juma'a a ƙasar nan ya fi sau 10. Tun da Tinubu ya hau ba wani musulmi da aka taɓa hanawa sallar Juma'a. Kaga kenan matsalar girmanta bai kai ta wancan lokacin ba. Amma mu yan arewa, saboda an mana wani camfi, mu mun zama kawai ba mu da alƙibla sai inda aka ɗora mu. Duk sanda ba namu ne yake mulki ba, sai mu dinga tunanin kawai cutar da mu yake. Amma in namun ya zo kuma sai ya kasa komai, sai ka ga bai yi rabin ma abin da wanda muke tunanin ba namun ba ne ba, amma kuma sai ka ga abubuwa sun zo sun damalmale. Ina so gaskiyar magana mutane su tsaya su nutsu, su sani cewa mai girma Alhaji Ahmadu Bola Tinubu a wannan lokacin, tsakani da girman Allah, in dai gaskiya za a yi maganar, a zo a jefa masa jakar tsaba dan kaji su bi shi, a ɓata shi da baki ko a ɓata jam'iyyarsa, wannan a siyasa ba sabon abu ba ne. Goodluck da aka yi masa haka aka kore shi, bayan ya tafi musifar da ta zo ba ta fi ƙarfin wacce ya wuce a baya ba. To ni irin wannan abin nake so na wayarwa da al'umma kai su sani cewa da ya muke, da nawa muke sayan kwanon shinkafa, yanzu nawa ce kwano uku? Da kuɗin da zaka siya a yanzu kwano ɗaya, a yanzu sai ka sai kwano uku da shi. Duk wannan ma ci gaba ne. Saboda haka al'umma su daina yadda ana zuwan musu da irin wannan tsarin. 'Yan siyasa su akan buƙatar su ba abin da ba za su yi ba. Yanzu duk matsalolin da suka faru a baya, ɗan arewa ne ya sauka daga kan mulki, wannan ya hau. Meye wanda da ake yi wanda kafin ya zo ba a yi? Duk abin da ka sani dama can kafin Tinubu ya hau mulkin nan ana yin sa. Amma mu shikenan kullum sai dai a zo a ce mana jam'iyya kaza ce matsalar mu, wane ne matsalar mu, kuma sai mu yadda mu ba mu bincike ba, kawai sai mu hau kai mu zauna. Ya kamata 'yan arewa mu waye, mu daina irin wannan siyasa.